Da a ce babu zuciya, ƙaunar ki da ba ta mini lahani ba. Amma ni yanzu da in rasa ki gara na rasa rayuwata.
Alhamdulillah. Alhaji, kawai abin da nake ganin ya rage mana shine guda ɗaya. Don Allah, don son Annabi, kar ka yadda ka bar kowa ya san cewa kun dawo gidan nan. Domin hakan zai taimaka mana wurin bincikenmu, sannan kuma zai kawar mana duk wani abu wanda zai zo ya crossing mana wanda za mu sha wahala a kai.
Ke to ba matsala in dai wannan ne.
Na gode, Allah ya Allah ya
To shikenan. To sai ka ji ni.
Amma ki ganganci da kika bari ya ganki.
Umma, Abdul ne fa.
Abdul. To ya zama dole yau mu bar garin nan.
Yanzu nan ma kuwa.
Ina wayarki?
Kana da namban wayanta?
Eh.
Bani. Wayarta a kashe yake. Kana namban wani nata?
Eh, sai dai na ɗan uwanta.
Bani to.
Yau gashi.
Shi ma a kashe yake. Mun kusa zuwa gidan?
Eh, mun kusa. Kana wuce wannan gidan to gida na gaba ne.
Okay.
Na kashe wayar Umma.
Direba ne Hajiya, ku nake jira.
Ga gidan nan.
Lafiya?
Ah, mu jami'an tsaro ne na S-Squad. Mun zo wannan gidan bincike ne.
To, ai ko gashi wallahi ba kowa a gidan. In masu gidan sun fita.
Kai waye?
Ah, ni ejen ne mai kula da gidan.
Ok, shi yasa ka kulle gidan kenan saboda baka san me suka aikata ba ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ranka ya daɗe, wallahi ban san komai ba. In ma kuna ganin wasa ne, gashi ku duba ku shiga ku duba ku gani. Ban komai ba wallahi. Ku shiga ciki ku gani.
Amma dai direba, wannan motar taka tana da ɗan matsala ko?
Me ka gani?
To ai na gane ba ta sauri.
Yaro kenan. Isa lafiya ya fi komai a rayuwa.
Jini, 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 jini. Kowa yana son jininsa. Haka zalika na tabbatar da cewa duk wanda ya ga wani abu ya tunkaro ɗan uwansa na cutarwa, zai iya bakin ƙoƙarinsa na ganin ya ba shi kariya.
Najib jini na ne. Ba na fatan wani mugun abu ya tunkare shi, kuma zan yi iya duk abin da zan yi domin in ba shi kariya.
Abdul.
Na'am.
Lafiya kuwa?
Na'am.
Lafiya?
Kafin kai ga yi maka tambayoyi, zan so in baka ruwan sanyi ka sha domin hankalinka ya kwanta. Bincikenmu ya nuna mana cewa duk wani shige da ficen Najib ka san da shi.
Eh, haka ne. Wani lokacin na sani, wani lokacin kuma ban sani ba. Sakamakon ɗan adam yakan iya fita ya yi rayuwarsa ba tare da kowa ya sani ba. Domin rayuwa wani lokacin tana buƙatar sirri.
Kai! Gyara zaman kaman ko ka manta inda kake ne.
Idan muka koma baya, ya kwanta a wancan asibitin ba wannan ba. Ya aka yi ka sani?
A ni wannan lokacin
Kaga. Dakata. Abin da nake so da kai, ka kwantar da hankalinka mu yi magana ta fahimta ni da kai.
Tom, ina jin ka.
An ce kana da masaniya akan haka. Me gaskiya al'amarin?
A'a, ni san ba ni da masaniya, domin lokacin da abin ya faru ma ina gida.
Kana gida. Kana gida. To ya aka ka je asibiti domin ka bashi jini, ya aka ka san yana buƙatar jini?
To ni abin da ban gane ba. Ni kun sa ni a cikin duhu gaba ɗaya. Don Allah ku ɗan yi ƙoƙari ku ɗan fitar da ni haske in gane abin da ake nufi.
Kaga dakata Alhaji. Ka bani yi aiki na, kar ka shiga min aiki na.
To shikenan, na ƙyale ka aikin ka.
Ina jin ka, ba na amsar tambayata.
Kira na aka yi a waya aka sanar da ni cewa
Dakata! Cewar za a kashe ƙaninka ko yana buƙatar jini a wurinka.
A ba haka nake nufi ba.
Ya kake nufi?
Ina nufin aka ce da ni ƙanina an kai shi asibiti ba shi da lafiya kuma yana buƙatar jini.
Okay, fine. Shin za ka iya tuna wace namba ne aka kira ka da ita wannan ranar? Aka faɗa maka cewar ƙaninka yana buƙatar taimakonka kamar yadda ka faɗa?
Me yasa wannan mutumin yake yi min tambayoyi haka? Me yasa yake so ya zarge ni da rashin lafiyar Najib da yake fama da ita? Anya ba so yake fahimci wani abu daga gare ni ba?
Kai, kana tunani ne ta yadda za ka kare kanka ko?
A'a, ni ba tunani nake ba. Ina mamakin yadda kake yi min tambayoyi ne kamar a kotu.
Haka hukumar tamu take. Muna da sauƙi idan har mutum ya amsa mana tambayar da muka yi masa cikin sauƙi. Sannan kuma akasin haka, idan har kai mana gaddama akan tambayar da muka yi maka, a ƙarshe za ka yi nadama. Kai, wace ce Shamsiya?
Ita ce wadda muka je gidansu da ku.
Ina kuma za ki tafi, Asma'u?
Anti, zan tafi in bar gidan nan ne, saboda zuciyana ne take faɗa min. Idan har na bar gidan nan, zan samu kwanciyar hankali tare da natsuwa. Zuciyata ce ta faɗa min idan har na daina ganin Najib zan daina zubar da hawaye.
Zuciyarki ba ta yi miki adalci ba, Asma'u. Ki tuna yadda muke da ke kafin na yi aure. Ki tuna irin shaƙuwar da ke a tsakaninmu. Ashe har za ki iya tafiya ki bar ni ba tare da na miki laifin komai ba?
Anti, hakan ba yana nufin ba na son ki ba ne. So nake na baki tazara domin ki samu daman kula da mijinki.
Asma'u, kar ki tafi ki bar ni don Allah.
Duk da cewa ba mahaifiya ɗaya ta haife mu ba, amma mahaifiyanki ta min riƙo irin wanda ko da mahaifiyata ce ta kiraye iya irin riƙon da za ta yi min kenan. Don Allah ki yi haƙuri, Asma'u. Wai, yawwa Asma'u, ko ke fa? Gwara da kika dawo mu zauna, na san ba za ki iya rabuwa da ni ba ai. Asma'u.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam. Har kun iso?
Ya Hujjaji. Na iso.
Sannu ku da zuwa.
Yawa sannu ya Hujjaji. Ya mai jikin?
Jiki da sauƙi.
Allah ya ƙara sauƙi. Alhaji, ina wayar Najib take?
Wayar Najib? Ba dai wani abu suka yi ba ko?
Akwai abin da nake so in duba.
To gashi.
Wayar ta shiga kifa ya Hujjaji. Ko za ka iya cire mu?
To, ai ka san ban san kiɗin ba gaskiya. Ban san yadda kiɗin yake.
To kaga na san abin yi. Da bacci ke yi. Ta buɗe. Wayar ta kashe ki. Alhaji, na Abdul.
Abdul ai ya fita.
Ina zuwa. Shi ma tashi a kashe take.
A'a, amma yanzu yanzun nan ya bar nan. Bai kamata a ce wayar shi ta mutu ba zuwa yanzu.
Asma'u! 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 Asma'u!
A'a, ku rabu da shi.
Asma'u!
Ya fito da abin da ke cikin zuciyarsa. Yana fitowa da abin da ke cikin zuciyarsa ne. Ko? Ƙwarai kuwa. Wannan ba wani abin tashin hankali ba ne. Daman hakan zai iya faruwa idan har mutum ya kasance kwanta da wani abu a cikin zuciyarsa.
Ko?
Insha Allah.
Alhaji, wace ce Asma'u?
Asma'u ƙanwar matana ne.
Ko zan iya yin magana da ita?
Eh to, why not?
Haka amana take dama. Ka yadda da mutum, amma shi ba ta taka yake ba. Ba ta yadda za a yi na aiwatar da wani abu ba tare da na sanar da Sadiq ba. Amma sai gashi su sun bar gari ba tare da ya sanar da ni ba. Ko da yake, ban san dalilin da ya sa suka bar gari ba tare da sun sanarwa kowa ba.
Da babu zuciya cikin jikinmu, da kuka ɗan ba ma iya rayuwa ba.
Tunaninsa yake ko?
Wa kenan?
Najib mana, kin kashe shi sannan kuma kin zo kina tunanin shi. Ya abin yake haka?
Ni ba tunaninsa nake yi ba.
Kar ki manta.
Dakata. Don Allah ba na son yawan tambaya. Ka wuce ka tafi kawai inda aka aike ka.
Kar ki manta. A inuwa ɗaya muke. Sannan kuma a inuwa ɗaya za mu ci gaba da zama. Ina so ki sani, kar ki bari tausayi yayi nasara a cikin zuciyarki.
Zuciyoyin uwa da 'ya'yanta tare suke tafiya a wani lokutan. Sai dai kuma idan aka samu akasin haka, ɗayan ya bijirewa ɗayan domin samun biyan buƙatar zuciyarsa.
Hakan kuma ke sa iyaye su yi Allah wadai da shi.
Hakan ma ba zai taɓa yiwuwa ba.
Gaskiya ina alfahari da ke, anti.
Ina alfahari da kai ɗan uwana.
Da a ce babu zuciya tausayi
Asma'u.
Da a ce babu zuciya alkawari.
Na lura tun da kika dawo cikin gidan nan, kina cikin damuwa. Ko abinci kin kasa ci, me yake damunki?
Haka ne Umma, ina cikin damuwa ta yadda ba na iya gane abu mai kyau ko mara kyau.
Ban fahimce ki ba. Gaya min da yaren da nake ji.
Umma, ya za ki ji idan har aka ce miki ‘yarki ta faɗa soyayya sai da ba za ta taimake ta ba, sai dai ta jefa ta ga halaka.
Soyayyar wa kika kamu da shi har kike irin waɗannan maganganu marasa daɗi haka?
Yaya Najib.
Dama Najib ɗin ba shi da lafiya baki gaya min ba?
Babban baƙin ciki ne. Yaya Najib ya mutu ba tare da ya amshi soyayya ta ba.
Da ba zuciya.
Na san ba za ki iya tafiya ki bar ni ba, Asma'u. Masoyi majinyaci ne. Ba zai taɓa warkewa ba har sai ya mallaki abin da yake so. Na san ba zan rasa samun taimako daga gare ki ba, Asma'u.
Kamar yadda ka sani, kifi baya taɓa iya rayuwa ba tare da ruwa ba. Haka zalika ni ma ba zan taɓa iya moruwa ba tare da kai ba. Yaya Najib, kai jigona ne. Ina ma a ce babu zuciya.
Kin fita zakka, Asma'u. Kin fita zakka a duniyar da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce ta. Domin annabinmu Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ina yi miki so wanda ko zara da wata ba sa yi wa junansu. Ina buƙatar ki a kusa da ni fiye da yadda mai kishi yake buƙatar ruwa, Asma'u. Asma'u, ina ma a ce Ubangiji bai halicci zuciya ba. Asma'u, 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 kar ki tafi. Kar ki tafi, Asma'u.
Dakta, ka gani ko? Kaga yaro ya riga ya zauce ya haukace gaba ɗaya kawai. Yaro ya fita hayyace shi. Don Allah don Annabi Dokta, ka yi ƙoƙarin da yaron nan zai dawo cikin hayyacin shi. Bai da hankali. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Alhaji, ya zama dole ina da buƙatar ganin wannan yarinyar da yake ambata.
Ƙwarai kuwa.
Gaskiya ne tana da muhimmanci a wannan tafiyar, domin kuwa duk ɗan adam da ke numfashi cikin wannan duniyar, idan har zai kwanta bacci, dole sai ya kasance ya mafarki irin wannan abu a cikinsa. Domin kuwa hakan shi zai sa ya samu sauƙi a rayuwarsa. Haka zalika, ko wani abu za a yi ma na cutarwa, sunan wanda ke cikin zuciyarka shi za ka fara kira. Tabbas tana kusa da zuciyarsa.
Dole ina son ganin ta.
Ƙwarai kuwa.
Hafiza.
Na'am Alhaji.
Wato dama ashe kin san soyayya da ke tsakanin Najib ƙanina da ƙanwarki Asma'u? Shi ne kike ɓoye min? To shi kenan, yanzu burin ki ya cika. Tun da gashi ya samu matsala. Of course ya samu taɓuwar hankali.
Alhaji, wani irin magana kake haka?
Ban gane irin magana nake haka ba. Baki ji abin da nake gaya miki ba ne ne? Ko? Wato sai sa kika tura ƙanwarki gida ta je ta zauna tunda ba ita bace take cikin halin da ƙanina yake ciki. Ko?
Wallahi Alhaji, ban san komai ba a tsakanin ƙaninka da ƙanwata.
Baki san abin da ke tsakanin ƙanina da ƙanwarki ba.
Eh, ban san komai ba.
Kun zo kun ajiye ni, ban san laifin da ne muku ba. Kun ki cewa da ni komai. Wannan ai wulakanci ne da rashin imani.
Ok, mun ji furucinka. Daman abin da muke son ji kenan.
Me kuke nufi da ni?
Kaga, tambayoyi za mu yi maka, zauna. Tambayoyi za mu yi maka, idan har ka ba mu amsa daidai da abin da muka tambaye ka, za mu sake ka.
To ina jin ku.
Ka ki faɗa mana dai wanda ya kawo Najib asibiti ko?
Ni fa ban san wanda ya kawo shi asibiti ba.
Ok. To shi da wa ya fi yin waya? Sannan ina so ka faɗa mana menene dangantaka shi da Asma'u.
Asma'u kanwar matan yayanmu ne.
Ok. Bayan ita, ko ka san da wa ya fi yawan yin fira?
Eh, a'a, ni ma ban sani ba.
To amma aka ce da kai yafi yawan yin fira.
Eh, a'a, ni ba da ni ba ne, da mai gadin gidanmu ne.
Amma da ka ce i, ma'ana da kai fi yin waya ba da mai gadi ba ko?
Ni ba ban san komai a wannan tuhumar da kuke yi min ba fa.
Ok, to shikenan. Za ka iya tafiya.
To shi kuma wannan me yayi aka ce za ta tafi da shi?
Za mu tafi da shi ne kawai mu ɗan yi bincike a kan shi, ba wani abu ne. In ya so idan muka gama za mu dawo da shi.
Bincike?
Kwarai kuwa.
Allah dai ya kawo mana ƙarshen wannan matsalar.
Amin dai.
Officer, kama shi mu tafi da shi.
To Umma, kin dai ji abin da ya kawo mu. Bayan haka ma, Najib ɗin yana buƙatar ta a kusa da shi. Domin wallahi Umma, kullum ambatan sunanta yake yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa tuntuni baki sanar da ni ba?
Wallahi Umma, ban yi tunanin abin zai kai har haka ba. Shi yasa ma ni ban sanar da kowa ba.
Gaskiya Umma, ni kaina wato abin ya bani matuƙar mamaki. Ta yadda abubuwa suka taru suka jagule suka taɓarɓare, duk da kuma zaren da suka tafka ɗin an kasa warware shi.
Assalamu alaikum.
Zo kar ki koma. Ina son magana da ke.
Haba ƙanwata. Me muka miki ne kika tsane mu haka? Ba kya ko tausaya wa ɗan uwanki?
Ba Anty Hafiza, a gaban ki fa ake mun gorin gida. Har ana cewa za a kore ni in koma gidanmu.
Haka ne. To amma ai ba Najib ba ne ya miki gori ko Alhaji da har kika ɗauki zafi haka.
To ita wace ce ma dan an mata gori? Waye ba a wa gori?
Ai Umma, wato wannan abin duk bai kai ga haka ba. Gaskiyar magana kenan. Fatanmu dai shine kawai ta koma mu ci gaba da zama da ita.
Anty ki haƙuri gaskiya. Ni ba zan iya bin ku ba.
Haba Asma'u, yanzu abin da kika zaɓar wa kanki kenan?
Haba Asma'u, bai kamata mutane suna magana kina watsa musu ƙasa a ido ba. Hafiza, tashi ku tafi. Tashi ki bi su.
A'a Umma, a bar Asma'u ta decided on herself. Because idan har bata koma da yaddanta ba, to gaskiya shi kansa Najib ba zai samu abin da yake so ba. Kuma abubuwa za su taɓarɓare. Mu kanmu ma ba za mu ji daɗi ba. Ba za mu samu ma kanmu abin da muke so ɗin ba. So a bata ta yi deciding ta koma da kanta Umma. Ni wannan shine roƙona.
Haba Asma'u, yanzu abin da kika zaɓar wa kanki kenan?
Ya, ina alƙawarin da ka mana cewa za ka zo min da ita.
To ai na ce maka na ji, na ce maka na ji, na ce mana.
A'a yaya, ka zama mai cika alƙawari yaya kamar yadda ka saba.
Wato ƙanina, kai ba za ka gane ba.
Haba yaya, kada ka faɗi abin da zuciyarka ba haka yake nufi ba. Kada ka faɗi abin da zai yi wa bakinka zaƙi, amma zai yi wa zuciya ɗaci. Ina ma a ce bakuna suna jin zafi da raɗaɗin lokacin da aka yi alƙawarin ƙarya.
Ƙanina, wato
Ka bar ni yaya, ka bar ni yaya. Zan tafi gidansu Asma'u. Na tabbata zan iya riƙe kaina, zan iya tsayawa da ƙafafuna. Sannan na tabbata idan Asma'u ta min alƙawari za ta cika.
Najib, wannan ɗacin da kake ji a cikin zuciyarka, haka nake jin ɗacin nan a cikin zuciyata. Sannan ina ƙoƙari in shiga in fita in ga na ba ku farin cikin nan. Amma ba kwa gani?
Duk da haka yaya, zan tafi. Zan je inda za a bani farin ciki.
Za ka je inda za a baka farin ciki? To je ka inda za a baka farin cikin. Ina iyakacin ƙoƙarina, na yi nesa da gida saboda in ga farin cikinku, amma ba ku so ku ganawa? To ka je inda za a baka farin cikin. Wannan ai reni ne kake gaya min wannan magana.
Zan tafi in nemo ta yaya.
Ha, kar ka tafi Najib. Kar ka tafi.
Ka yi haƙuri yaya. Zan tafi.
Baka ji da ba ko?
San ki ba, da a ce babu zuciya, ke ma ba za ki san